To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cafke wata budurwa mai garkuwa da mutane. Ita dai wannan budurwa an cafke ta ne lokacin da ta yo safarar makamai, tana ƙoƙarin za ta hau mota ta shiga jihar Katsina, wanda kuma lalle duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya san cewar lalle a dokar ƙasa ba a yarda ka cutar da wani ba, balantana kuma har a ce an same ka da babban laifi irin kisan kai ko fashi da makami ko kuma garkuwa da mutane. Wannan abun haushi wanda ko da wani lokaci lalle an fi sanin maza da wannan mummunar ta'ada. To amma kuma sai ga shi wannan karan mace ce aka kama kimanin 'yar shekaru 25 da wannan harka na garkuwa da mutane, inda ta ce yanzu da fara wannan harkar nata duka yanzu a gaba ɗaya ta kwashe kimanin wata 2 kenan, inda ta ce kuma ta samu ɗumbin riba, ta samu riban da ya kai kimanin miliyan 5 kenan, wanda kuma a yanzu ƙarkenta da za a je a ba 'yan sanda cin hancin miliyan 10, su kuma ba su taɓa sakinta ba, wanda kuma dole sai an hukunta ta, domin ko da wani lokaci akwai 'yan sanda wanda suka san abin da ya kamata. Za ka ga ko da an kama mai laifi ko miliyan nawa zai ba su cin hanci, su ba su taɓa karɓa ba, sai sun tabbatar da sun kai shi kotu. To sai dai wani lokaci ana iya samun kuskure a kotun idan suna da ƙungiya. In an je kotun kuma a ƙarshe a ɗauki miliyoyin kuɗi a ba lauyoyi, a ba alƙalai, daga baya sai ka ga an ba da belin wannan mai laifi, domin su kansu 'yan sanda sun sha fitowa suna kokawa, inda za su ce za su sha wahala su kamo mai laifi, daga baya kuma kotu ta sake shi, inda suke cewa wani lokaci kuma in an saki mai laifin nan a gaba zai iya fitowa a dinga musu barazana, wani ma a ƙarshe zai iya sanadin rayuwarsu, saboda kaga su ne suka kama shi suka kai shi wannan kotu. Duk da dai wasu alƙalan lalle bakin gwargwado su ma suna yin bakin ƙoƙarin su, musamman na jihar Kano, inda za ka ga wani lokaci ma mutum ba ma kisan kai ne zai ba, zai maka dukan tsiya ne wanda ya wuce ƙa'ida, amma sai a yanke mai hukuncin shekaru 10 ko shekaru a gidan yari ko shekaru 20 a gidan yari. Saboda menene? Na baya idan sun ga haka, to lalle su ma su dinga kiyayewa. Idan an maka abu sai ka daina ɗaukar doka da hannu, lalle ka je ka shigar da ƙara a inda ya dace, wanda kuma idan wanda ka shigar da ƙara an kama shi da wannan laifin za a hukunta shi. Ka je duba ka ga jihar Kano kullum lalle bakin gwargwaro 'yan sanda suna kama duk wani mai laifi, ba su ƙyalewa, amma kuma za a ga mai laifin da ka san ba kama su ake ba, kullum abin ya ta ƙaruwa ne. Musamman yanzu 'yan daba za ka ga yawo suke lungu-lungu da saƙo, inda suke kama mutane su buga musu wuƙa su kashe su, don babu ruwansu. Su abin da suke buƙata shine dama wayanka kawai in kana da ita su ɗauka, abin da suke guri kenan. To shi sa kake gani wannan kashe-kashe ya riga ya yawa. Shin a haka ma ana ɗaukar matakai wanda suka dace lalle wayannan mutane da ba a kawo ƙarshen su ba? To na ga kuma an ce an ƙyale kowa yadda ya ga dama, to kaga ɓarnar za ta dinga yawaita kenan. Sai dai ka yanzu kamar ita wannan mace mai garkuwa da mutane, na farko kaga mutuncinta ya zube a idon al'umma. Yanzu kuma za ka ga da ɗan uwanta da wanda yake ma garin su ɗaya da wanda yake unguwar su ɗaya, in ya ji wannan mummunan labari shi kanshi ran shi sai ya ɓaci, saboda lalle duk mai mugun hali irin wannan ba za a so lalle a ce an danganta ku da shi ba, tunda kowa san wannan abin zalunci ne kuru-kuru, wanda kuma an san mafi yawanci kamar yadda ake faɗa mata sun fi maza tausayi. To sai dai gashi a wannan karan ita wannan budurwa kwata-kwata ba ta tausayi, sannan ko ba ta da imani, domin wannan aikin da aikata kowa san cewa lalle duk mutum mai imani kuma wanda ya san abin da ya kamata lalle ba zai iya wannan mummunan aikin ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Hukumar tsaron ta farin kaya DSS ta tabbatar da kame wannan mata ne, 'yar shekaru 25 a duniya mai suna Nafisa Usman, a lokacin da take ƙoƙarin hawa mota a wata tashar mota a nan Kano, inda ta nufi can jihar Katsina. Matashiyar dai da a yanzu haka ke hannun hukumar tsaron ta DSS. An kama ta ne ɗauke da harsasan bindiga sama da 200 a cikin wata jaka da aka yi basaja da kayan abinci a ciki a lokacin da take ƙoƙarin hawa mota a nan Kano, wanda kuma tuni ta tabbatar da cewa ita ma ta sayo su ne daga hannun wani mutum can a jihar Nasarawa, a kuma ƙoƙarinta na wucewa can ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina. Jami'an hukumar dai a nan Kano sun bayyana cewa wannan matashiya 'yar asalin yankin Zango da ke ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina, a halin yanzu dai tana hannunsu kuma tana ba su haɗin kai wajen gudanar da bincike yadda ya kamata. Haka zalika a bayanan Nafisa ta bayyana cewa kimanin watanni 2 kenan da suka gabata ta samu dama da kuma faragar irin wannan business, a inda take Siyo harsasan daga yankin Lafiya na jihar Nasarawa, tare kuma da kaiwa 'yan bindiga can a jihar ta Katsina a yankin Kankara a cikin wani jeji. Wani al'amari da ta ce yana kawo mata kuɗi masu kyan gaske. Ta kuma ƙara da cewa wani mutum ne mai suna Suleiman da ke kiwo a can yankin na Kankara ya shigar da ita a cikin wannan al'amari, har ma dai take cewa kuɗaɗen da ta samu masu kyan gaske ne. Daga ƙarshe ta kuma ƙara da cewa daga farkon farawarta zuwa yanzu aƙalla ta samu ribar naira miliyan 5 ta hanyar sayo harsasan ta kuma kai wa 'yan bindiga a jihar ta Katsina, waɗanda a yankin ke ci gaba da gudanar da ayyukansu na ta'addanci. Inda ta ce a halin yanzu a shirye take domin dai bawa hukumar haɗin kai wajen kamo duka ragowar mutanen da ta kira da ɓata gari waɗanda ke neman haɗa fitina da babu ranar ƙarewarta.